أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Shehanai da ainihin malamai da sharifai al'ummar Nabi baki ɗaya, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka 'yan uwa, a yau ga mu ɗauke da sirrin da ya shafi masu aikin zinari, don mun ga ana yawan tambayan mu akan wayannan suruka. Shine muka ce bari muna ɗan kawo su suma domin a fatan addu'an kirki daga mutanen kirki. Kuma lallai suruka ne mujarrabai, sai mun jarraba muke kawowa. Sannan bayan haka 'yan uwa, in yau ne farkon zuwanka wannan channel, muna roƙon ka danna mana alaman subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai. Sannan a yi liking, a yi sharing wa 'yan uwa almajirai. Za mu shiga bayanin a gurguje 'yan uwa. Kamar yadda ake ganin wannan hatimi na musallasi na nari, ana rubutawa ƙafa wato 11 ko ƙafa uku a wanke a sha kullum. In mutum na aikin tonon zinari kenan. In Allah ya yarda a kulli yaumin zai na samun wannan abu da ya shafi zinari da ake tonowa bi'iznillahi ta'ala. Sannan ana yin zobe, a ɗaura shi a zoben azurfa, a sa a yatsan hagu, ga mai aikin zinarin ɗin kenan insha Allahu ta'ala. Shi ma yana sa a samu zinarin sosai bi'iznillahi ta'ala. Sannan na uku ana rubuta shi a farin takarda, sai a yi laya, amma in an rubuta kafin wato ya bushe za a ainihin wato ɗan zuba mai garin shi zinarin akan hatimin ya bushe tare. Sai a yi laya a ɗaura a jiki kamar a wuya ko a damtse. Shi ma yana taimakawa sosai bi'iznillahi ta'ala. Sannan sirrin shi na gaba ana wato rubuta shi a wato ƙasa. Sai kuma a yi wannan wuridin ayan da zan faɗa yanzu. Yauwa 'yan uwa, ga nan ayan nan, aya na 58 a cikin Suratul Rahman, ka'annahunna al-yaqutu wal murjanu. Shi ake karantawa ƙafa 1000 da guda uku. Sai a roƙi Allah akan Allah ya sa fita da za a yi ko aiki da za a je a yi a samu muradi. To lalle waɗannan suruka da na gabatar suna da muhimmancin gaske ga mai aikin da ya shafi zinari, tonon zinari. Ƙwarai kuwa insha Allahu. Sai kuma sirri na gaba da zan kawo na yi bayaninsa shi ma yanzu. Yauwa 'yan uwa, wannan hatimi da kuke gani na Laɗifu Akala Mulka, shi ma yana da kaifiyoyi da yawa insha Allahu kuma mujarrabai. Akwai kaifiyan wato masu aikin zinari, ana wato rubuta shi a sha adadin wato zinari. Za ka samu malaman hisabi su fitar ma da adadin zinari, sai ka rubuta hatimin adadinsa, sai ya zama kana sha a kulli yaumin in za ka je aikin zinarin. To lalle yana taimakawa sosai wajen samun zinari sosai bi'iznillahi ta'ala. Sannan kuma ana rubuta shi kullum ƙafa ɗaya ana sha, jalabi ne mai girma, mujarrabi wajen samun manyan alkhairai da kuma haɗuwa da manyan mutane. Kuma ana wato aikin Laɗifu Akala Mulka. Akwai kaifiyoyi da dama insha Allahu kamar yadda na yi bayani, wanda mujarrabai ne. Ana wato rubuta hatimin ƙafa ɗaya ɗaura a kan casbi, sai kuma a karanta ya Laɗifu, ya Laɗifu adadin Akala Mulka, amma sai a ɗauka kamar tsawon sati ɗaya Ko kwana 3 ko sati 2, yanda dai mutum zai samu ya cika adadin. Adadin ɗin shine 1,300,000 da na 1,234,321 shine adadin akala mulka. Insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, nan za mu dakata. Kada a manta da liking da sharing da subscribing. Kuma 'yan uwa, kada a manta da abu da muke saidawa, magunguna da zobuna da turaruka na ayyukan almajirai daban-daban. A duk mai buƙata yana iya tuntuɓar mu ta number mu ko ya mana magana ta WhatsApp. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.